Yau Allah shine sakan hand, shine kwance. Duk inda ga mutanen yau sun saka Allah, sai sun gama sheƙa ba tsaba sannan su dawo. Amma su na farko Allah shine a gaba, duk abin da izo Allah suke fara lura da shi. Ya aka yi magabatanmu suka yi nasara a rayuwarsu? Ita ce tambayar. Mu kuma yanzu menene isa, me ya faru? Wannan shine abin da nake so in a ciki. To me mafita? To mafita ita ce abin da Imamu Darul Hijrati Maliku ibn Anas radiyallahu anhu ya faɗa. Yace la yasluhu akhiru hazihi al-ummati illa bima saluha bihi awwaluha. Al'umman ƙarshe na wannan al'ummar, jama'a ƙarshe na wannan al'umma ba za su gyaru ba sai da abin da al'umma farko ta gyaru da shi. In ba wannan aka ɗauka, babu ranar da za a gyaru. Wannan wasifa ba za a fita daga cikinta ba. To meye mutanen farko suka gyaru da shi? Abu biyu ne rak, su ne al-yaqinu wa zuhudu. Yaƙini, suna da yaƙini. Su imaninsu ba imaninsu yana gani ba ne. Mutumin yau imaninsa yana gani ne. Abin da ya gani, in kace lahira cewa ya je ya gani, in an je an gani bai tashi bai zama imani ba, ba zai magani ba. Su a wancan yuminuna bil gaibi, sun ba da gaskiya da abin da ba sa gani. To a nan kafin da gaba, ina so in mana wani tambihi akan gaibi ɗin nan da yadda da shi. In kana so yanzu ka ga ayar da malam ya karanta mana, ayoyi na Nana Maryam, tana nuna mana abin da Allah ya rufe maka kake gani watakila baka so shine alheri. Kaga ita da ta haifi Annabi Musa, aka ce ga ciki za ta haihu, sai ce ya laita ni mutu na sai mansiya, ina ma na mutu an manta da ni. Amma me ya faru? Ta haifi wanda yake wajihan fid duniya wal akhirah wa min al muqarrabin. Kaga bata san wannan ba, ta dinga neman mutuwa, ashe wani abu aka ɓoye mata. To har yau har gobe haka Allah yake. Ka duba kissar Annabi Musa alaihi salamu da Khidir, da aka ce ya tafi, ba a gaya masa sunan wanda zai samu ba, ba a gaya masa ba, ko ba a ce ga inda zai same shi ba, sai aka ce sai inda kifin da suke ci ya rai. Amma haka ya miƙa wuya ya tafi. Kuma da ya je isa same shi, Ubangiji sai ce fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Sun samu wani bawa daga baya mun ba shi rahama daga katarninmu, shine ilimi. Mun sanar da shi min ladunna, daga katarninmu wani ilimi. Annan Musa ya haɗu da shi, amma da ya tashi bai ce zan bi ka ba. Shine ladabin koyon karatu. Sai ce hal attabi'uka? In ya ce attabi'uka, ya yanke hukunci, zan bi ka, ya zama shine malamin. Amma sai ce na bi ka. Abin da ya ce hal attabi'uka, na bi ka, ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan. Shi kuma sai ce lan tastadi ama iya sabara, ba za ka yi haƙuri da ni ba. Sai ce satajiduni insha Allahu sabiran wala asi laka amra, zaka same ni mai haƙuri, ba zan saba maka ba. Sai suka tafi. Kaga Annabi Musa alaihi salamu bai san shi sai a gurin. Sannan suna tafiya, hatta iza rakiba fi safinati kharaqaha, suna hawa jirgi sai sa magirbi fasa tsakiyar jirgi. Ya ce a kharaqata halitu gurika alaha, ka fasa jirgi ka halaka na ciki, ka nitsar da su, ka dilmiyar. Sai ce ban ce ka tambaye ni ba. Sai ce na yi shiru. Amma da aka fasa wa jirgin, a zahiri me ya faru? Ɓanna ce, amma gaibi ne. Da suka je gaba, sarki ya ƙwace duk jiragen kowa banda nasu, saboda wannan hudar ruwan ba zai shiga ba. Kaga san haka za ta samu ba. Suka samu alheri gaba. Sannan suna zuwa, Gari, ya dubi yaro ya fyaɗa shi da kashe shi. Aka talta nafsan bigairi nafsin zakiyatan bigairi nafsin, ka zo da wani abu. Ya ce mu tafi. Shi ma uwar yaron da uban yaron ba su san hikimar da sa aka kashe ɗansu ba har abada, kuma za su sani ba. Amma an yi ne don maslaharsu saboda kada su kafurta. Ina so mu dinga fahimtar gaibi yadda ike tafiya har ya fago ba haka ake tafiya. Sannan suka je gari suka nemi a sauke su, aka ƙi. Da aka ƙi saukar su, suna zuwa aka tadda katanga ta daddare za ta faɗi, sai ya gyara ta. Sai ce laushi ita lattakatta alaihi ajra. Nan da sai su biya mu tunda mun sauke mu suka ƙi ba ma musu aiki ba. Sai ce a to ha za fi raqu baini wa bainik, wannan shine rabuwar mu da kai, zan baka labarin abin da ka kasa haƙuri. To shine ya fassara masa. Su ma wa'annan 'ya'yan da aka gyara ginin su har yau ba su san meye dalilin da yasa aka gyara ba, sai dai kawai sun amfana. To wanda suka yi imani da gaibi to su ne suke cin riba. Duk abin da kaga ya taso ya haƙuri, in Allah ne ya ce ka yi. Mahaifin Annabi Musa alaihi salam da Allah ya ce da ita jefa shi a kogi, me ta yi? Duk inda ta sa shi ba nan ba ba zai tsira ba, sai ta jefa shi a nan din, kuma a shi din ya tsira. Sannan wanda ya sa ta jefa shi ina ra duhu ilaiki wa ja'iluhu minal mursalin. To wannan shi nake so mu fahimta, yaƙini. A nan yaƙinin da magabatanmu suka yi na farko, sun yaƙini annallaha huwal haqqu, Allah shine gaskiya. Duk abin da ba Allah ba kawalwai ne ya ci. Sannan Ubangiji subhanahu wataala la yagibu fi azhanihim, baya ɓace a cikin tunaninsu. Kullun Allah shine a tare da su, ba ran da suke manta Allah. Allah baya zama kwance, Allah baya zama sakan hand. Yau Allah shine sakan hand, shine kwance. Duk inda ga mutanen yau sun saka Allah sai sun gama sheƙa ba tsaba sannan su dawo. Amma su na farko Allah shine a gaba, duk abin da izo Allah suke fara lura da shi subhanahu wataala, shi suke dogaro, shi za su roƙa, kuma shi zai warware musu al'amuransu. In na ce magabata ba sai na tafi can da nisa zamanin sahabban Annabi alaihi salamu ba, ba sai na tafi zamanin su Shehu Usman dan Fodiyo ma, kakanninmu da waɗansu mun rayu da su, in muka kalli yadda suka yi.